Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta samu ƙwarin gwiwa wajen zawarcin Harry Kane, yayin da aka bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich sun fara haƙura da shiga yaƙin neman siyan ɗan wasan gaban na ƙasar Ingila, kamar yadda jaridar Mirror Football ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta ɗauki Carlo Ancelotti a matsayin kocinta a karo na biyu idan kocin ya bar Real Madrid a ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji ESPN. A baya dai Ancelotti ya ce baya son barin Real Madrid kuma yana fatan kammala aikinsa na koci a kulob ɗin, saboda kulob ne da yake so kuma yake jin daɗi. Sai dai ana ganin idan har ya bar Real Madrid a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara ko a ƙarshen kakar wasa ta bana, mawuyaci ne bai nemi sabuwar ƙungiya ba, kuma ƙungiyar da zai iya komawa Chelsea na ɗaya daga cikinsu. Wani labari ya bayyana cewa mai tsaron raga David Raya ba zai rattaba hannu kan sabon kwantiragi ba. Babu wani canje-canje a makomarsa saboda manyan ƙungiyoyi da yawa suna sa ido sosai a kansa gabanin buɗe kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara. A cewar Fabrizio Romano, fahimtar Brighton, ana ganin za ta nemi Euro miliyan 40 a kan siyar da Raya, yayin da matsayin ɗan wasan bai canza ba kuma a bayyane yake. Raya yana son ya koma wata babbar ƙungiya a nan gaba. Wani labari ya bayyana cewa bayan da ƙungiyar take ci gaba da yin tafiyar biri a yashi, mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona sun fara ɗaukan matakai manya wajen ganin sun ɗauki hanyar da za su dawo da Lionel Messi cikin ƙungiya a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, in ji Luis P. Rojo. A nan kuma ɗan wasan tsakiya Adrien Rabiot ya bayyana cewa ban sani ba ko zan sanya hannu kan sabuwar yarjejeniya kuma in ci gaba da zama a nan Juventus. Har yanzu ina jiran tattaunawa da kulob ɗin, in ji Rabiot. Kwantiragina na yanzu zai ƙare a watan Yunin shekarar 2023. Adrien Rabiot ya ƙara da cewa yana mafarkin komawa gasar Premier League. Juventus za ta sake dagewa ta ci gaba da riƙe shi, in ji Fabrizio Romano. Rabiot kawo yanzu ya zira ƙwallaye 10 a kakar wasa ta bana a ƙungiyar ta Juventus. Ya zira ƙwallaye guda takwas a gasar Serie A, inda ya zira ƙwallaye biyu a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na shirin farfaɗo da sha'awarta ta siyan ɗan wasan gaban gefe na Chelsea, Hakim Ziyech, a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara da za a buɗe a nan gaba, in ji Football Insider. A wani taron manema labarai, kocin Manchester United ya yi magana akan kyaftin ɗin ƙungiyar. Erik ten Hag ya bayyana cewa wannan Harry Maguire ya bambanta da Harry Maguire da na gani makonnina na farko da kuma watannina na farko a nan Manchester. Yana yin yunƙuri ya aiki sosai, yana mamaye abokan hamayyarsa, yana shiga kuma ya bada izinin tarewa. Don haka na ga kyakkyawan aiki ga Harry Maguire kawo yanzu, in ji Erik ten Hag. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyoyin Newcastle United da West Ham ne kan gaba wajen neman ɗaukar ɗan wasan gaban Crystal Palace Wilfried Zaha idan kwantiraginsa ya ƙare a lokacin bazara, kamar yadda Star on Sunday ta bayyana. A nan kuma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na shirin sake gina tsakiyarta a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. Tare da an bayyana ɗan wasan tsakiyar Real Madrid, Aurelien Tchouameni, yana cikin jerin waɗanda ƙungiyar take neman saye a lokacin, kamar yadda El National ta bayyana. Kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta san da cewa za ta fuskanci babbar gasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG kan siyan ɗan wasan tsakiyar ƙasar Ingila da Borussia Dortmund, Jude Bellingham, kamar yadda jaridar Features ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa Manchester City, Manchester United da Real Madrid duk suna zawarcin ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich, Benjamin Pavard, in ji jaridar 90 Min. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta amince ta biya Euro miliyan 100 domin siyan ɗan wasan baya na RB Leipzig, Josko Gvardiol, kamar yadda jaridar Features ta bayyana. A nan kuma a wani furucinsa ga manema labarai, ɗan wasan baya Dayot Upamecano ya yi magana akan haɗuwar ƙungiyarsa ta Bayern Munich da kuma Manchester City. Upamecano ya ce, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana da babban koci da babbar tawagar ƙungiya masu fitattun 'yan wasa, amma kuma mu Bayern Munich ne. Za mu yi duk abin da za mu yi domin mu ga mun doke su, kamar yadda jaridar Guardian Sport ta bayyana.
A wata tattaunawarsa da manema labarai, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester City Pep Guardiola ya bayyana bambancin da ke tsakanin Erling Haaland da manyan gwarazan ƙwallon ƙafan nan guda biyu, Lionel Messi da Cristiano Ronaldo. Shi dai Erling Haaland ya ci ƙwallonsa ta 30 a gasar Premier League ta ƙasar Ingila a bana, a wasan da Manchester City ta doke Southampton da ci 4-1 a ranar Asabar ɗin da muka yi bankwana da ita. Jimilla Erling Haaland mai shekaru 22 ya zira ƙwallaye 44 a kakar wasa ta bana a Manchester City. Messi da Ronaldo sun zira ƙwallaye sama da 800 kowannensu, kuma har kawo yanzu suna buga ƙwallon ƙafa a mataki babba duk da sun haura shekaru 30. Guardiola yanzu ya gargaɗi Erling Haaland cewa yana da doguwar tafiya domin cimma tarihin manyan 'yan wasan biyu da suka kafa. Pep Guardiola ya ƙara da cewa, "Ina ganin Messi ya fi Cristiano Ronaldo da Erling Haaland zama cikakken ɗan wasa. Messi zai iya buga wasa a gurbuna da dama a ƙwallon ƙafa, saboda ya fahimci wasan ƙwallon ƙafa sosai kuma yana da ƙwallon ƙafa sosai a ƙafarsa. Sauran 'yan wasan biyu kuwa, Cristiano Ronaldo da Haaland, kamar inji ne a jikinsu. Suna aiki tuƙuru domin ganin sun cimma nasarori da dama a ƙwallon ƙafa, saɓanin Messi wanda ƙwallon ƙafa a jikinsa take. Amma Erling Haaland ya sani da cewa kafin ya kamo tarihin manyan 'yan wasan nan guda biyu, ya sani da cewa sun haura shekaru 20 suna nuna bajinta a wasan ƙwallon ƙafa, ba kawai shekara ɗaya suka ɗauka ba," in ji Guardiola ga Erling Haaland. Wani labari ya bayyana cewa kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid, Karim Benzema, ya ce a'a ga tayin kulob ɗin ƙasar Saudi Arabia. Tabbas Benzema zai ci gaba da zama a Real Madrid aƙalla zuwa shekarar 2024. Babu sauran shakka game da hakan, kamar yadda jaridar Marca ta bayyana. Mai Buta, Mai Buta, Mai Buta Investment, dan kareren kantin sayar da kayayyakin sanyawa a jiki. Mai Buta Investment kanti ne na gani na faɗa gun sayar da kyawawan atamfofi, les-les, jakonkuna tare da dankara dankaran shaddoji. Ba za ku gane me ake faɗi ba, tabbas sai kun je Mai Buta Investment da ke kasuwar Kantin Kwari, 'Yan Tebura Mall. Saba adan a zo a gani ba zai yiwu ba sai da kayan Mai Buta a jikinki, 'yar uwa. Haka zalika samari da magidanta, adan ku ba zai kammali ya ƙawatu ba sai da shaddar kantin Mai Buta Investment. Don Mai Buta ki ga kyawawan Switzerland, za ki samu atamfa mai ɗauke da takalminta har da jakarta a kantin Mai Buta. Haka zalika akwai atamfa materials da kuma atamfa mai ɗauke da hula duk a Mai Buta Investment. Haka zalika a Mai Buta akwai dukkan nau'in kalar shaddoji na zamani na gani na faɗa waɗanda kwamishinoni da manyan masu mukaman gwamnati suke sanyawa suke ɗaukar hankalinku. Adireshin Mai Buta Investment yana a kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'Yan Tebura Mall, saman bene, lamba 43, ko kuma ku kira mu a lambar waya 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Ku zo Mai Buta Investment ko don fita kunyar iyalanku domin sayan kayan mu akan farashi mai rahusa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban Cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban, babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri, a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.